Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Wanda lokacin da muka hito muka yi maganan cewa daga ministar kinmu na Affaires étrangères ba a kula da 'yan Nijar a waje, suka hito suna zazzagin mu, to albishirinku, gorinku zan mu ce ya cika. Da farko dai gorinku ya cika shine na cewa a yau 'yan Nijar suna nan ana musu kamun walakanci, wasu ma ta yi ana kashe su a yaƙin Sudan tunda ta ƙara rikicewa. Kafin mu yi nisa cikin wannan maganan, sai mu je mu yi aiki da wani publication da Bana Ibrahim ya yi a bisa Facebook. Ya rubuta ya ce yanzu ana kama-kama a cikin Sudan na walakanci, kuma akwai 'yan Nijar da yawa. Ya ce wasun su wai kamar 'yan Chad ne ko 'yan Sudan ne wanda an ba su nationalité, amma dai an ce 'yan Nijar ne aka kama su, kuma a sababin haka 'yan Nijar da suke Sudan yau suna cikin wani mugun kumci, kakkamawa da walakanci. Da farko publication kin Bana Ibrahim yana buƙatan gyara, wanda ya ce wai ba 'yan Nijar ba ne, 'yan Chad ne da aka ba su nationalitan Nijar ko kuma 'yan Sudan da aka ba su nationalitan Nijar, wannan ba gaskiya ba ne. 'Yan Nijar ne wa'innan mutanen, wasunsu aihohun Nijar ne girman Sudan, wasunsu kuma aihohun Nijar ne girman Nijar ne, sun tafi Sudan ko karatu ko aiki ko wani abu. Lokacin da yaƙi ya fara da suka nemi hukumar Nijar ta kama ta maida su, tun lokacin siyasa ba a kama aka maida su ba, akwai cikinsu wanda suka ga to ta mahin musu sauƙi su ɗauki bindiga su shiga yaƙin. Wannan tabbaci ne daga bakin da yawan 'yan Sudan wanda su suka zauna a wurin, wasunsu 'yan kaɗan an kai su gida, wasunsu kuma har yanzu suna nan cikin wulaƙanci. Sai mu dawo da zancen zaginmu da aka yi da muka ce Bakari Yawo Sangare ya ce ma 'yan Nijar su yi ta kansu, sai kuka hito mutane kuka zazzage mu, ni surtout da Abubakar Mara, zagi na wulaƙanci babu wanda ban gani ba. To albishirinku duka masu zazzagi na a lokacin, yau 'yan Nijar ana kashe su a Sudan, yau 'yan Nijar suna cikin mugun wulaƙanci. Da fatan yau kuna kwanciya cikin farha da ku da Bakari Yawo Sangare ko kuma da ku da masu sa ku zagin mu. Yau ina fatan wannan labarin zai sa ku ji daɗi na cewa kun kare mutumin da ya bar 'yan Nijar aka sa su cikin mugun hali, yau kuma ana kashe su. Lokacin da muka shiga harkan 'yan Sudan kenan yanzu fiye da shekara 2 da yaƙin nan ya fara, suka samu suka yi contacte na, Allah ya sa kuma lokacin ina riƙe da harkokin Haut Conseil a Egypt, muka yi ƙoƙari mu yi aiki tare da ambassade kin Niger da take Egypt da kuma da OIM da take Sudan da arkama 'yan Niger laissez-passer a hidda su daga cikin mugun halin da suke. Muka yi kira, muka yi kira, muka yi kira, 'yan kaɗan kawai, 'yan kaɗan kawai aka hiddo su, adadi bai huce a ƙirga ba, su ne muka samu aka yi musu laissez-passer suka ta yi, dukansu adadinsu bai huce mutum 50 ba. Cikin ƙoƙarin da muke muna neman mu raka amma aiki tare da ambassade kuma tare da OIM a Sudan da aka hiddo 'yan Sudan daga cikin ambassade kinmu, Allah ya san nihin mutanen da in mun aika a yi laissez-passer sai ba su yi. Akwai lokacin da aka yi takardu na kusan mutum 600, wai sai ambassade suka ce mana sun yi laissez-passer, sun aika ma ambassade kin Sudan da take cikin Caire, wai ita ce za ta aika OIM, sannan kuma a cikin wani hayaniyan wannan laissez-passer kin gaba ɗaya suka ɓace, ba san inda suka yi ba. In mun tambaya daga ambassade sai su ce su dai sun aika ambassade kin Sudan, abun ya ɓace. Muka dawo muka ce to zan mu yi direct tare da vice president na Haut Conseil kin Sudan, tunda shi yana wurin, tunda cewa ambassade kin Niger a Caire ita ce take kula da harkokin, tunda ambassade kin mu a Sudan duka ma'aikata sun gudu sun bar mutane cikin wannan wahala. Bayan mun yi ƙoƙari muna neman mu hidda mutane su koma gida, muna yin mu'amala tare da OIM kin, sai aka nemi a ƙulla mana wani sharri. Sai ambassadrice kin mu ta kira ni take mani binciken cewa wai ta ji labarin cewa yanzu laissez-passer kinan da ake hiddawa dole mu bincika, wai tunda akwai 'yan Nigeria da 'yan Chad a Sudan wanda ana amsar kuɗin su ana yi musu laissez-passer kenan, tunda ni kuma ni kaɗai ne a Caire a lokacin da nake mu'amala da ambassade kuma da nake mu'amala da Haut Conseil da nake mu'amala da OIM, kenan wane ne ake zargi? Ni ne ake zargi, ake so a ce ina saida ma wanda ba 'yan Nijar ba laissez-passer. Sai na bar su suka yi duka binciken su, kuma alhamdulillah gaskiya ɗaya ce, babu hannuna, amma wani abu in ma an yi ni dai ban sani ba. Da na ga ana neman a ƙulla mana sharri kawai don muna neman mu ceci 'yan uwanmu a Sudan, sai Haut Conseil kinmu sai muka jaye. Tunda muka jaye wannan abun, 'yan Nijar kinmu suke cikin wahala. 'Yan Sudan da suka kiraye ni, sai na ba su numéron responsable kin cikin ambassade. In sun kiraye ta.
Sai ta ce musu wai su suna ƙoƙarin su su riƙa tuntuɓan gida, to tuntuɓan gida kuma shiru ne. Bakary Yaou Sangaré lokacin da ya sauka Egypt, Allah ya ba mu sa'an haɗuwa da shi, da muka tafi rakiyan shi a cikin aéroport, yana zamne, ambassadrice tana zamne, dukkan ma'aikatan ambassade suna zamne. Na ce ma Excellence Bakary Yaou Sangaré direct, ɗiyanku a Sudan suna buƙatan ku. Ya tambaye ni, ya ce me suke buƙata? Na yi mishi explique dalla dalla, wata hanya ce za a bi, da su wane ne za a yi aiki, ya ne za a hido Nigerian da suke Sudan daga cikin wannan yaƙin, détaillé dalla dalla. Duka ma'aikatan ambassade suna nan, kuma Allah yana shaida. Ya ce in ya sabka Niger zai tuntuɓi ambassade kin Sudan da yake Niger, tunda ambassade kin Sudan da yake Egypt baya mu'amala mai kyau, daga bakin magana ambassadrice kin mu ta Egypt. To Tonton Bakary Yaou Sangaré ya sabka Niger, harkoki suka ɗauke mishi hankali. Yanzu abun wai daban na yake magana na cewa 'yan Niger suna cikin mugun hali, abu ne wanda da an so a yi aiki shekara 2 da ta huce, da déjà an hidda 'yan Niger duka. Wannan shine ake ce ma negligence, rashin kula, ko ma menene sababinta, negligence a wurin aiki ba abun yi ba ne. Mutane ne Nigerian da suke cikin haɗari, mutane ne Nigerian wanda sun mutu, mutane ne Nigerian wanda sun gani cewa ƙasarsu bata kula da su ba, wasunsu masu raunin zuciya sai suka ɗauki bindigan tun da suka ga can ne za su samu kariyan maimakon su zamna su mutu. Akwai 'yan kaɗan 'yan Nijar wanda aka samu aka hiddo su, in kun samu labarun wasu ku tuntuɓe su, kusan wahalan da suka yi a cikin yaƙi neman da muka yi mu hiddo su, amma kuma ba a kama mana ba, tun da mu ban mu riƙe da wani post, kawai mu'amala ne zan mu yi ƙoƙari mu gaya ma masu mulki, su ne suke ɗaukan decision, amma masu mulkin sai suka yi watsi da abun, daga ambassador kin ta Niger a Egypt, kuma daga Ministère des Affaires étrangères kin tamu, daga ma shi kan shi shugaban ministère kin, jagoran ministère kin, shi kan shi Minister Bakary Yaou Sangaré. Rayuwar ɗan Nijar ba abun wasa ba ce, rayuwar ɗan Nijar ba wai zancen ɗaruruwan mutane ba, ko mutum ɗaya ne kamata ya a kare ta. Yau hukuma ko a ina ne, muna ƙara maimaitawa, duka aikin da hukuma za ta yi, duka gyaran da hukuma za ta yi a ƙasa, duka bunƙasa arzikin da hukuma da za ta yi a ƙasa, in ba ta kare 'yan ƙasanta to ba shi da amfani, tunda duka wannan arzikin da duka kariyan da duka komin dan ɗan ƙasa ne ake yi. Kenan in hukuma ba ta kula da ɗan ƙasanta, kuma in ma'aikacin ƙasa bai kula da 'yan ƙasan shi, kenan babu wani aiki da za a ce yayi, duka kayan banza ne, tunda in ya bar 'yan ƙasan suna mutuwa, kenan wane ne zai ci amfanin aikin? Kira ne muke ƙara maimaitawa, muke ƙara maimaitawa, muke ƙara maimaitawa. Shekaran mu fiye da 2 muna yin shi. Gashi nan yanzu kun gani, tun lokacin da akwai dama, akwai jirage na OIM wanda suna tashi Port Sudan Caire su kai mutane Niger, Port Sudan Caire su kai mutane Niger. Yanzu abun har ya kai na cewa yau maganan da muke, Sudan batta shigowa ko ta bisa ko ta ƙasa, tunda babu control, abu ne cikin haɗari. Muna gode ma wanda suka hito suka zazzage mu don mun kare 'yan Niger. Muna gode ma Excellence Bakary Yaou Sangaré da ma'aikatan shi a ambassade kin Niger a Caire da suka yi watsi da harkokin 'yan Niger, da fatan Allah ya saka musu, kuma inda wannan shine suke ganin haka ne aikin, su ci gaba da yi, amma su san da cewa Allah ba a zalumin bawan shi ba ne. Allah ya ƙara kiyaye 'yan Nijar kinmu da suke Sudan, tun da ban da Allah babu wani wanda zan mu kai mushi kukanmu yau, kuma da fatan insha Allah wannan yaƙin a Sudan zai ma ƙare duka, su ma insha Allah lafiya ta zo a cikin ƙasarsu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.